An yi kira ga hukumar zakka ta jihar Kebbi da su ƙara zage damtse wurin ganin cewa sun sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Wannan kiran dai ya fito ne daga bakin kwamishinan ma'aikatar harkokin addinin Musulunci ta jihar Kebbi, Malam Muhammad Sani Aliyu, a lokacin da ya kai ziyarar gani da ido a asibitin bada magani ga masu cutar farfadiya da kuma taɓin hankali ta Hajiya Turai 'Yar Aduwa da ke garin Zauro a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Kwamishinan ya kuma yaba wa gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasir Idris, a bisa yunƙurinsa na ganin cewa an ci gaba da bada maganin ga marasa lafiya kamar yadda aka saba.
Na farko, ina godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya ƙaddari wannan aiki kamar yadda aka sa aka faro shi shekara da shekaru, ana nan ana samun ci gaba wurin ci gaba da gudanar da ayyuka. Duk da muna jin ƙorafe-ƙorafe da suruce-suruce daga mutane, muna godiya ga mai girma gwamna da ya jajirce wurin ƙoƙarin ganin cewa an farfaɗo da wannan aiki kuma an ci gaba da yin shi. Kuma kamar yadda muka sani, tun watan Disamba da wanga board suka zo, an ba da kuɗi wanda wancan board ɗin suka yi amfani da shi, wanda outing guda ne wanga board suka samu yi cikin wancan kuɗi ɗin sometimes in February ko January ending, January ending. To yanzu Allah cikin ikon shi ya ƙaddari mai girma gwamna ya ba da kuɗi, kuma kuɗin da ya bayar sun shigo ma'aikatanmu ranar 27 ga wata. Sannan ranar 28 ga wata mun yi shirye-shirye na transferring kuɗin zuwa ga hukumar zakka. So kuma kafin dama kuɗin su zo, an kira su consultant da nuhin a tattauna da su, a hito da sabbin hanyoyi da za a samu cikakken nasara cikin wannan aiki. An kuma yi inviting suppliers na magunguna, kuma an zaɓi wanda ake ganin abun ga da 'yan procurement ke ce ma the most responsive bid, wato gabatarwa da za a yi na kuɗin magani da yadda za a kawo shi da kuma kuɗin shi da sauransu. So mun bincika kuma an zauna an cimma wanda ake ganin nashi ga dukkan alamu zai fi aminci, sannan kuma ya fi arha, kuma Allah ya ƙaddari ma ɗan jiha ne, kuma daga gare shi ne aka samu magani. Ya kawo duk magungunan da ake buƙata jiya. Muna ganin magungunan muka ce don haka a sanar cikin kafafe na rediyo cewa yau ɗin ga jama'a su hito. To kaga alama ta cikakken nasara shine jiya aka ba da sanarwa, kuma za mu gabatar da ƙorafe-ƙorafe da shawarwari na hanyoyi da mu ma bisa ga abubuwan da muka gani za mu ba da shawara na hanyoyin da za a iya ƙara inganci da kuma hanyoyi da gwamnati za ta bi wurin ganin cewa cikin sauƙi an magance duk wata matsala da za a iya samu. Dama wancan lokaci, kamar yadda na ce, abun da ya sa ba a kira jama'a ba shine magungunan da ake sa ran a samu ba su shigo ga hannu ba wannan lokaci, amma yanzu Allah ya ƙaddari sun shigo ga hannu. Eh to, kira na gare su shine su amana ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su na tasar da marasa lahiya irin wagga cikinsu. To su sani duk abin da yake jarabawa tare da amana, in an kai ƙoƙarin rungumar shi da hannu biyu, Allah na kawo sauƙi, yana kawo mafita, yana sa wannan ya zama dalili na samun sauƙi da rahama su ga Ubangiji duniya da lahira. Kaga shi mai girma gwamna, kasancewa al'ummar shi ce, duk da wasu na zuwa daga Nijar, wasu na zuwa daga Benin, wasu na zuwa ma daga sauran sassa na Najeriya. Amma wanga alheri wanda duk an kai ma, wanda duk ya amfana a matsayin shi na uba ga jiha, yana da lada. Sannan kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ɗaya san iyakan sakamako da zai yi zuwa gare shi da kuma al'umma gaba ɗaya. Su ko in sun ka riƙa wanga nauyi da wagga jarabawa da Allah ya yi masu na kulawa da marasa lahiyan ga, na farko zowa da su, sannan an san magani, sannan ba an san magani ba, in an koma a kuma yi ƙoƙari a rinƙa sha, a kuma kula a rinƙa sha yadda likitoci suka yi umarni. So muna kira gare su su.
Su yi ƙoƙari su riƙe wannan amana, su kuma rungumi wagga jaraba da hannu biyu. Da taimakon Ubangiji za a samu sauƙi kuma za a dace.
Da yake jawabi, shugaban hukumar zakka ta jihar Kebbi, Malam Umar Isa Magaji, ya bayyana damuwarsa akan wasu masu kalaman ɓatanci game da aikin hukumar. Shugaban ya kuma ƙara da cewa:
Wato an kwana biyu, kamar yadda ka ambata, ba a samu ci gaba da ainihin ba da maganin ba bayan wancan da aka fara basuwa ya ƙare. To akan haka aka tuntuɓi mai girma gwamna, aka nuna masa wannan aiki cewa yana batun tsayawa. Saboda mi? Saboda magani ya ƙare. To saboda haka ya ba da approval na kuɗin sayan magani, kuma aka sayo magani. To abin da ya faru, sai jiya magani ya iso, kuma ga buƙatar mutane. Da an yi tunanin cewa mu bari sai bayan sallah, amma saboda buƙatar da mutane suka nuna, sannan kuma waɗansu suna ɓatanci na cewa wai maganin da gwamna ya basuwa a sayo, wasu sun cinye kuɗi. Wannan ta'addanci ne da rashin mutunci ga yaro da aka haihuwa wanda bai tsaya ya yi bincike ba, bai san sanda aka ba da kuɗi ba, bai san sanda kuɗi suka shiga akawun ɗin ma'aikatar lamuran addini ba, bai san sanda ma'aikatar lamuran addini ta turo ma ainihin Zakat Board ba, ya je ya shiga media yana ɓatanci. Gaskiya wannan abin ya nuna mata rashin mutunci ko wasu daga cikin samarin wannan jiha. A dalilin haka, da yake maganin ya iso, sai muka zauna da shi kwamishinan lamuran addini da kuma kwamishina na harkoki na musamman, muka tattauna wannan matsala, muka yi ittifaƙi ga cewa ya dace duk yadda ta kaya, ko da yake azumi ne, ko da yake waɗannan mara lafiya za su haɗu da abubuwa guda biyu, to ainihin a fito a samu na kusa, local government na kusa waɗanda ka iya sauri su zo, to a taho a fara a ba su yau da gobe. Ya so in aka sha ruwa satin da ke tafe, sauran ƙananan hukumomi waɗanda ba a kira ba sai a kira su, su ma a zo a ba su magani. Muna da shirin da in Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda ba za a sake samun kacewa ta magani ba. Mun shirya tattaunawa da consultant da sauran likitoci don mu fito da hanya mafi a'ala wajen ganin cewa abin ga ya tafi ba tare da wata tangarɗa ba. Alhamdulillah, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa shi mai girma gwamna da alkhairi irin wannan hoɓɓasa da ya yi. Don haka mu a namu ɓangare na zakka mun sa waɗanga kuɗi cikin akawun na waƙafi, cikin akawun na waƙafi, saboda shi zama abu ne wanda shike koyaushe ana samun kuɗin da za a ci gaba da wannan aiki ba tare da tsaiko ba. Kirana ga marasa lafiya shine a yi ƙoƙari a sha maganin nan kamar yadda aka umurta. Sannan ƙari da ƙarau, waɗanda ke kula da marasa lafiya, waɗanda ke kula da marasa lafiya, to kada su yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa marasa lafiyan nan sun sha magani a kan kari. Sannan kada su taɓa maganin nan, kada su taɓa maganin nan da kowace irin manufa, in ban da ita wannan manufa guda wadda aka bayar da magani domin ta. Kuma yanzu da wannan nake cewa ba wani chairman ko kwamiti member na local government da za a ba magani shi raba ma patient, babu. Saboda irin rahotanni da muka samu, waɗanda idan aka ce an bashi ya tafi, Ya ba su na sati 2 sun ƙare, in suka sake dawowa an nuna muna waɗansu ɓata gari, wato ainihin suna neman kuɗi kafin su ba da magani. So don haka babu wani memba na kwamitin zakka na kowace local government wanda za a ba magani shi ba patient, babu shi.
Tukur Abubakar Yaldu sakataren zakka ne na ƙaramar hukumar mulki ta Arewa, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo marasa lafiya a asibitin, mun kuma yi nasarar zantawa da shi kamar haka.
Sunana Tukur Abubakar Yaldu, ni ne sakataren kwamitin zakka na local government ɗin Arewa. Ina magana ne a madadin chairman na shi wannan kwamiti ɗin. Na kawo mutum 49 a yau. Yau 6 ga watan 4, hijira ta 2024. A aiki kam yau alhamdulillahi, don duk mutanenmu da muka kawo mutum 49, kowa ya samu maganin da ya kamata ya samu. Kuma magani isasshe wanda zai ɗauke shi ɗan lokaci zuwa kafin ya ƙare. Alhamdulillah, kuma kowa ya gamsu. Marasa lafiya ɗin kowane su ya ji daɗi yadda abin ya gudana. A kawo yanzu dai duk wani magani wanda mara lafiya ke buƙata cikin mutanenmu an ba shi. An ba shi. Akalla zai kai musu na wata 2. Na wata 2 insha Allah. To gaskiya waɗanda ke lura marasa lafiya ɗin ga kamata ya yi su dage ƙwarai da gaske, don aiki ne wanda yake da wato muhimmanci ga su mutane, ga marasa lafiya kai tsaye, direct. Saboda kowa ya san rashin lafiya na farfaɗiya da taɓin hankali abu ne mai tada hankali. Kana da ɗa ko ɗiya ko ɗan uwa ko wani aboki ko wani uba wanda ke fama da irin wannan rashin lafiya. To idan a misali mai farfaɗiya faɗi, kaga irin wanda yake ta wahala, yake ta wahala, kugi, yana wasu abubuwa. To yau aka ce ga wani magani an samu wanda da zaran yana sha ne, to ba zai sake samun wannan matsala ɗin ba. Ƙarshen ta abin yana ta receding, yana ta ragewa, yana ta ragewa, yana ta ragewa, har aka yi ga lokacin da ma zai ɗauki lokaci mai tsawo bai faɗi ba. Don akan samu wasu ga yini suna faɗuwa kamar uku ko sau huɗu ma. Amma idan suna shan wannan maganin sai ka iske faɗuwa ɗin ma, in an faɗi sau ɗaya, kila sai bayan kwana guda, kwana sati ɗaya ko wani lokaci haka, sa'an sai a faɗi. To kaga wannan yana da amfani gare su, kuma su suna jin lalle wannan abin ya taimaka musu. Sannan suna ba mu labarin cewa kafin a ƙirƙiro wannan wurin inda ake ba su wannan maganin na gwamnati, sun kashe kuɗaɗe babu iyaka wajen bokaye da wasu malaman tsibbu da wasu abubuwa da na surkulle. Ana cewa wani son daji na ko wani aljani ne ko wani iska na ga kawo, suna ta kashe kuɗi da yawa, wani ya kashe miliyoyi ma da yawa ma. To amma sai gashi Allah ya kawo sauƙi, ba ko kwabo wani suka basuwa, kuma a ɗauko su da gidajensu a kawo su nan kyauta, a mai da su kyauta. To wannan gaskiya su mara lafiya suna da su da 'yan uwansu, danginsu da uwayensu suna godiya ga gwamnati. Abin da ya kira gwamnati shine ta ƙara inganta wanga abin, ta ƙarfafa shi, ta tsara shi tsari na ƙwarai mai kyau wanda babu wata wahala ga shi mara lafiya. Da ya zo an ka bashi magani ne, insha Allah sai ya je, kuma lokacin duk maganin na ƙarewa, yana ƙarewa ana kawo wani magani.
Bugu da ƙari, Imam Muhammad Bala Abubakar shine shugaban hukumar zakka a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, ga kuma abin da yake cewa.
Na Imam Muhammad Bala Abubakar, ciyaman na kwamitin zakka da sadaka na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Yau gaskiya muna cike da farin ciki domin an ɗan yi watanni kusan 5 zuwa kila sama ba maganin. To yau muna cike da farin ciki na an gayyato mutane don a ba su magani. Saboda rashin lafiyar wasu ya tashi, wasu ma mun samu labari wasu har ma Allah ya anshi rayuwarsu, ko da ciwo ko ba da ciwo ba ana mutuwa. Amma dai rashin maganin sun shiga cikin wani yanayi mai ƙunci. To don haka yanzu muna cike da farin cikin samun magani ga marasa lafiya. Muna addu'a ga shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, da ya ba da approval na kuɗin da ake sayan maganin, kuma ga shi an sai maganin, kuma ga shi an gayyato patient ta ko'ina cikin jihohin, cikin jihar mu, local government 21, rabin su sun taho yau, kuma gobe Lahadi wasu za su zo su karɓi maganin. Saboda haka muna cike da farin ciki. Ni kiran da zan yi ga marasa lahiya, kowane ya zan maganin da yake zuwa ya karɓa, to ya yi amfani da shi kamar yadda doktoci sun ka ba shi umarni, kada ya rage, kada ya ƙara. Sannan na biyu kuma, kowane patient shi yi ƙoƙari a bar turo wakili ya zo da kai ne don likita ya gane, ya binciki Level na rashin lahiya ta, in akwai bukata a ƙara mai magani, a ƙara. In akwai bukata a rage, a rage. In akwai bukata ma a daina bashi ma, a daina bashi. Amma turo wakili maras lahiya shi zama ne gida, to gaskiya illa ce. Muna kiran ga su patient ɗin su daina yin haka.
Abu Sufiyanu Attahiru na ɗaya daga cikin likitocin da ke duba marasa lafiya, ya kuma yi muna ƙarin haske kamar haka.
Suna Abu Sufyan Attahiru, likita daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo.
Kawo yanzu wani irin nasarori kuka samu ta wannan ayyukan naku?
Dole ka san shi abin da za a fara za a samu dan nakasu da 'yan matsaloli. So bisa ga yadda aka yi bayani, su da aka fara muna ta gani irin wannan matsalolin, misali ko magani, kila mutane suna zuwa babu wani dogon canji, ko yadda organization yake, kuma muna making suggestion ga appropriate management wanda ana canzawa. So zan ce akwai ci gaba don ba haka aka fara ba. In ka duba turn out na patient shi ma, a da yawan mutane da ake gani suna da yawa, amma ba su ƙunshi waɗanne kowane ne local government ba. Amma kamar zuwa wannan gwamnati, kaga an ƙara taimaka ma wannan musamman waɗanda suke da nisa. In ka dibi wannan, ya ƙara sa mutane ashe suna da matsala.
Akwai ƙorafe-ƙorafe ta gehen mutane cewa mutane na zuwa ba su samu magani ba. Menene dalilin wannan?
To, kamar yadda nace maka, duk abin da aka fara komai son shi. In ka dibi in gehen abinci ne, yanzu aka ce a kawo abinci, ba ma rashin lafiya ba, ai ba zai shigo ba. Haka magani, mutanen ga suna da yawa, ba zan iya baka ƙididdigar yawan su ba, amma dai suna da yawa. Akalla likita guda da iya ganin, akwai masu ganin likita mun kai mutum biyar ko shida. To za ka ga average, za ka ga kamar case 100 a rana minimum kenan. Yana iya wata rana kuma kila 80, 90, amma dai average mutum 100. Saboda mutane ne masu yawa. Sannan kuma yadda ake bada maganin akwai system, ba ko ne weekend ba ne. Saboda haka yadda muka iso ana yi arrangement ɗin nan, sati 2, sati 2, sati 2, sati 3, ga na huɗu a dawo. Mutanen ana ba su magani na wata 2. Maganin nan yanzu ya yi tsada sosai sosai, ya ruɓanya ya kai so. So mutum da ke shan magani ko mafi yawanci su za ka farfadiya ne. Magani a ce kwara guda ya kai ₦80 ko ₦100. Wasu su sai sun sha kwara shidda, ka yi 600 sau 10, ka yi sau uku, ka yi sau biyu, shi zai baka maganin wata 2. So duk yadda aka magani da yawa, tunda na watan nan biyu, in ba a ba mutum na wata 2 ba zai katse. Kuma yadda aka yi organizing wurin, dole sai wannan wata 2 dole a basu maganin su. Za ka ga mutum ya zo da magani, ba zan iya ce ba, amma dai ba ni mamaki in ya kai 15,000, 18,000 ko 20,000. To mutum nawa bisa ga yadda ni ma ƙididdigan cewa ana ganin mutane da yawa, kaga dole magani zai ƙare, saboda ga wanda ya zo an sallame shi maganin duk abin da muka gani, wani ƙwara guda yake sha sau biyu, wani ƙwara guda yake sha sau uku, wani ƙwara biyu yake sha sau huɗu. Saboda haka yadda likita ya rubuta haka za su ba da magani. Ka fahimce ni ko? So saboda haka daga pharmacy din suna jiran umarni na likita ne. Don haka abin da aka isko da an ba su za ka ga dole na ƙarshe. Amma muna fatan da aka samu na kason sauran abubuwa, shi ma wannan insha Allah za a gyara.
Shi ma dai Abubakar Usman Ambursa coordinator asibitin ne wanda ya shafe tsawon lokaci yana ɗawainiya wurin ganin cewa marasa lafiyar sun samu sauƙi.
Sunana Abubakar Usman Ambursa, kuma ni ne coordinator na ainihin wanga aiki.
Kasancewar ka coordinator na wannan asibiti, musamman kun ɗauki tsawon lokaci wurin ganin cewa kun ba marasa lafiya magunguna kala-kala. Wace irin nasara za ka iya bayyana ma masu kallo da sauraro da kuma ƙalubale wanda yake ba a rasa ba?
A tsakani da Allah, na san mun samu nasara ƙwarai ƙwarai da gaske, domin nasarar da aka samu dai farko, tun lokacin da nake kai mutane Kware, ina kai mutum biyu, mutum uku, mutum bakwai da mota, mu je sai 12n dare mu dawo. A wani bi idan mutane suka ji sauƙi a sallamo su, kuma mu kama yawon muna kai musu magani kamar yadda ake zuwa nan muna kai musu maganin su local government local government ɗinsu a kowane lokaci. Don wannan maganin dole sai da follow up. Aƙallan yau idan ka yi suna hauka har ka mutu, wasu ba za su ɗauki kana daidai ba. To bisa ga wannan, bai yiwa a ce mai shan magani na taɓin hankali kai tsaye ya warke ko kuma ya samu Damar da za ta hana shi shan magani ba tare da likita ya sallame shi ba. To duba da haka, kullum akan samu ƙarin mutane masu zuwa, sa'an nan da waɗanda annan. Aƙallan za ka samu wanda ni na san nan yanzu in ka bi akwai wanda zai ce ma ya shekara 10, wani 12, wani 13 yana zuwa yana karɓar magani. Kuma da zaran bai sha maganin ba kuma matsala za ta dawo.
Ka ce kun yi lokacin da kuke ɗaukan mutane kuna kai su Kware. To yanzu kun samu madadin wannan ne ko ya abin?
To, a duba da cewa lokacin ina ganin ko da muka samu mutum 280 a Kware, su pharmacist ɗin da suke can suka nuna min gaskiya ina ba su wahala ƙwarai na a zo ɗaya rana a sa maganin kusan mutum 200 da wani abu. Kuma nikan samu matsaloli kan hanya wurin 'yan drugs da sauransu, duk da ina da shaidudduka da suka ba mu dama mu yi wannan. To sai suka ba mu shawarar cewa mu zo nan a mu samu likita daga can, za su iya ba mu likita wanda zai zo ya rinka duba patient ɗinmu. To dole na zo na kawo wannan ƙorafi lokacin late Professor AA Gwandu ne, kuma Allah Ubangiji ya sa muka samu dace da wannan babban asibiti, asibitin Hajiya Turai 'Yar Aduwa da ke garin Zauro. Muka nemo ta, Ministry of Health ta Kebbi ta bamu dama mu zo duk bayan sati 2 mu zo mu yi aiki cikin wannan asibiti. Wannan ina ganin shine mafarin da muka fara kiran mutane local government 21 da muke da muka raba su biyu, kowane bayan mako 2 akan zo. Akwai group A, group B, group C, group A, group B, group C. Haka muka rarraba abin kowane kashi-kashi. Kowace local government tana da kashi uku uku da ake zuwa da su a cikin watannin nan. To bisa ga wannan shi a tsarin da muka yi na a kawo mutane a wannan asibiti.
Wasu suna korafi akan sun zo ɗaya, sun zo biyu, har su uku ba su samu magani ba. Wani mataki kuke bi wurin ganin cewa duk wanda ya zo wannan wurin an bashi maganin da ya dace a bashi?
To hakikanin gaskiya dama ita asibiti ko da mutum ya zo ba bisa ka'ida ba, daidai ne mara lahiya ya zo ya koma a ƙyale shi haka nan ba, a doka ta asibiti kenan. Sannan abu na biyu, idan dai mutane ba su fahimci cewa ba kullum ne muke nan ba, iyaka mu zo ne bayan sati 2, in mun yi aiki ba za mu dawo ba sai bayan wasu sati 2. Wasu suna zuwa su ce sun zo bincike, sun zo ba a aiki. Yanzu nan mukan facing din a lot of challenging, sabida na san ita rayuwa komi muƙaddari ne daga Allah kuma jarabawa ce. Mutane da yawa ba su fahimci yadda aikin shike ba, kuma ka san bakin gwargwado an ce a daɗe ana yi sai gaskiya. Yau ba bugun gaba ba, shekarar mu 17 cikin ta 18 muke muna aikin nan, ba mu taɓa samun wani ya zo ya ce ga wane kun yi min rashin gaskiya ko wane an yi abu wanda bai dace ba. To sai dai da rashin fahimta, kila idan an ɗan samu wani sabon juyi na ma'aikata ko kuma na gwamnati, kamin a ɗan fahimci juna wannan sai haga an ɗan abin nan. Amma kuma da an fahimta, an ka yi bincike, an ka fahimci cewa mutanen nan ga yadda suke gudanar da aikinsu, sai a samu jituwa a ci gaba da tahiya.
Kazalika Malam Faruk Aliyu Nasarawa, sakataren hukumar zakka ne na jihar Kebbi, ya yaba wa gwamnatin jihar Kebbi tare da bayyana shirye-shiryen hukumar domin ci gaba da gudanar da aikin cikin tsanaki.
Sunana Faruku Aliyu Nasarawa, kuma sakatare na Zakata and Sadaka Board, Kebbi State. Wannan program da kake gani, alhamdulillah, program ne wanda yake gudana ƙarƙashin wannan hukuma ta zakka. Da dama hukumar zakka an kafa ta, ita zakka duk musulmi ya san abin da an matsayinta a cikin al'umma, da sadakoki da kuma waƙafi. Abubuwa ne da ake tattarawa, ana karɓar su, ana tattara su, ana adana su, ana raba su kuma ga waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da umarnin a raba a basuwa gare su. To alhamdulillah, wannan hukuma wato can inda aka fito tana gudana. Daga baya an samu wato yankewar wannan board ɗin na zakka, amma alhamdulillahi wato mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu, a cikin ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma Taimakon da ya yi masa da dacewa bayan abin da ya shafi ƙirƙiro wannan wato Ministry na Religion Affairs, kuma Allah ya ƙaddare shi da kafa wannan board ɗin, rayar da wannan board ɗin na zakka da sadaka ta jiha. Alhamdulillah, muna girgiza masa sosai bisa ga wannan namijin ƙoƙarin da ya yi. Kuma Allah ya datar da shi da zaƙulo wato shugaba haziki mai jajircewa akan wato tabbatar da aikin da aka ɗora shi a kai nai, wato a Sheikh Umar Isa Magaji a Tudun Wada, Birnin Kebbi. Malam tsakani da Allah yana iya ƙoƙarinsa da kuma membobin da aka haɗa shi da su domin ganin cewa an samu nasara a wannan ɓangare, wanda magunguna ne waɗanda adda tsada. Wani in ka ce ya je ya sayi maganin nan, sai dai ciwon nan ya zama sababin mutuwarsa, amma ba zai iya sayan maganin ba saboda tsada tai. To kaga wannan haɗuwar da muke yi a wannan bagire ɗin, alhamdulillah, kaga jama'a suna na'am, suna godiya, suna kyawawan addu'o'i ga wannan gwamnati bisa ga wannan tallafin da aka ba su.
Wasu daga cikin marasa lafiyan da ke karɓar magani sun yi mana bayani kamar haka.
Sunana Abubakar Sani. Gaskiya ina ganin yanzu na shekara 3 ina karɓar wannan magani.
Wannan shekarar da kai 3 kana karɓar magani, shin kana ba da kuɗi ne ko kyauta ake ba?
A gaskiya kyauta ake bani shi. Kuma gaskiya na ji sauƙi sosai. Gaskiya na gode, na gode ƙwarai, na gode ƙwarai.
Yanzu ya min sauƙi gaskiya. Gaskiya na ga na ji sauƙi. Dan wallahi in na ga wani godiya ma nake da Ubangiji na Allah. In na gana wani, Allah ya saka da alheri gaskiya. Allah ya ƙara ba da abin da zaman lahiya. Wanda ba su lahiya, Allah ya ƙara ba su lahiya.
Fadima.
To kamar kun ɗauki tsawon wani lokaci kuna karɓar wannan magani?
Watan ga da muke shekara 2 muna tahowa an san magani. Kuma mun dace. Dan dori komi ba ta iyawa. Komi ba ta iyawa, da wanki da me, komi ba ta iyawa. Amma tun wanda mun ka taho muna an san maganin ga, wallahi komi yi ta kai. Sallah ba ta yi kuma ta kama sallah. Azumi ba ta yi ta kama azumi. Sai yanzu bana da ba a ansa magani ba a ansa ba, ka san an yi kwanaki rabo da ansa. To sai sallah ta abin ga ba a sallah. Sannan kuma azumi ba a yi ba. Biyu ta yi cikin wata gashi. Azumi biyu. Amma duk ta warke kwata-kwata wallahi. Wallahi mun gode ƙwarai. Allah ya ƙara sa albarka kuma Allah ya ƙara nasara.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.